Ba ni da ko takardar higher Islam a karatun addini, balle na yi diploma, balle na yi digiri. Karatu na secondary WAEC ne, Government Science Secondary School Gombe. Digiri da MSc da MBA dukkaninsu suna da alaka da computer science ne sai technology. PhD na na da alaka da computer science ne. Research ɗina gaba ɗaya da ake publishing, artificial intelligence, cyber security, computer science da makamantansu da digital economy. Amma bai hana iyayenmu su tarbiyyantar da mu mu je mu koyi addini ba. Ba shi ne asalin abin da muka tashi muke neman abinci da shi ba. Shi yasa duk hidimar da muke na addini, ai ba mai bamu albashi. Ba alfahari muke ba, saboda muna da hanyar neman tuwo. In ma kaga dama ka ce shinkafa da miya da kaza, faɗi yadda kake so. Muna da wasu hanyoyi da mu ma muke shiga mu nemi abinci, kuma ba a Najeriya ba, har ƙasashen waje ina neman kuɗi. Amma dukkan hanyar da muke neman kuɗi, babu ɗaya da take da alaka da karantar da wannan Ƙur'anin. Wannan shi burinmu, mu bauta wa Allah da shi, mu koya muku, mu shiga aljanna. Karatun zamani shine asalin meal ticket ɗinmu, kuma da shi muke neman abinci, da shi muke cin tuwo, da kuma shi muke rayuwa. Allah ya sani, ban san wani hidima na addini da nake yi wai sai an zo an bani albashi ba. Ban san shi ba, kuma bani da buƙata, saboda mai ai addinin ya mun gata. Shi addinin shi yake bi na bashi, Allah yake bi na bashi. Allah ne mun gata, ya mun alfarma, ba ni nake masa ba. A awa 24 nan na baku awa ɗaya nan wurin, me nayi? Ai ya dace ma mu zargi kanmu ne. In ka ɗauki manyan malaman da muke ta quoting ɗinsu a duniya, Ibnu Usaimin rahimahullah, zai wahala in zauna a nan tashi ban kira sunansa ba. Duk karatun addininsa bai ko digiri ba, bare ya MSc, bare ya PhD. Inda ya taɓa karatu nizamiya shine an kai shi ma'ahadul ilmi a Riyadh. Nan ma yana ɗan shekara 20 da yan kai ne ya je 2 years, amma duka karatu ne na zaure da gaban malamai. In ka ɗauki Sheikh bin Baz rahimahullah, har vice chancellor yayi na jami'ar Madina, amma bai yi digiri ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, asalin marigayi din mai tahqiqin hadisi, babban Albani kenan, babu jami'ar da ya je karanta ko digiri a hadisi, babu. Amma babu wata jami'ar da za a aikin hadisi a duniya ba a kafa hujja da shi ba, babu ita, sai dai in ba aikin hadisin za a yi ba. Ɗalibinsa da ya rasu kwanan nan muka yi magana, Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, asalin karatunsa yare ma na Spain ya karanta, ɗan boko ne. Daga baya ya developing interest ɗin shiga harkar hadisi. Amma da dama a duniya sun ce in dai sanin ingancin hadisi ne, bayan marigayi Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kusan babu wanda ya kai shi abin da ya bayyana. Amma bai je ya karanta wani abu ba. Muna kwadaitar da ku, wannan shine mentorship. Idan kai wani abu a rayuwa ko ka zauna da wasu wanda suka yi, to kai sharing experience da wasu don su ma su yi me, su yi koyi da haka. Wannan manufar shine mu dage idan lokaci ya ƙure mana, ‘ya'yanmu mu tabbatar mun tarbiyyantar da su akan wannan rayuwa da yana da matukar muhimmanci. Dukkan abin da za a yi a duniya, in akwai a ilimin addini da aiki da addini, wallahi abun yana kyau. Ko noma ne, ko aikin ofis ne, ko kasuwanci ne, ko aikin gwamnati ne, ko siyasa ne, ko karantar da boko ne, wallahi ko ƙwallo ne, idan mai ilimi zai bai zama ɗaya da jahili. Ko ƙwallon ƙafa, in yau aran masamarta ta motsa hagan shi a filin ƙwallo, daga kayan jikinsa sai ka gane cewa har ga Allah wannan ustazu ne, kuma ya kiyaye dokokin Allah. Ko me za ka yi a rayuwa, mai ilimin addini da aiki da shi bai taba zama ɗaya da wanda ya jahilce shi. Ko a gona ne, ya san haƙƙin Allah. Ko a kasuwa ne, mai koyan ilimin addini da aiki da shi bai zama ɗaya da jahili, ba zai taba zama ba. Shi jahilci ba kayan ado ba ne. Sau da haka babu ƙazanta da ya wuce a duk duniya a ce ga wani musulmi amma jahili ne a musulunci. In akwai jahili ya yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, ayoyi da hadisai suka bayyana haka. Don Allah ya kira jahili a matsayin mai macacce, wanda ya jahilci addini kuma shi musulmi ne, an kira shi a macacce don bai san ƙur'ani ba, bai yi cikakken imani da ƙur'ani ba. Cikakken imani da bambanci da imani haka kawai. Don haka wannan iya da muhimmanci mu kiyaye 'ya'yanmu su yi karatu, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yana da matukar muhimmanci. Yanzu Ibrahim anan mahaddacin ƙur'ani ne, amma electrical engineer ne. Aran ma Isa da nake yawan yake amsa tambayoyi idan na yi magana na nambar aya, iya da digiri a computer science.
Second class upper, sannan kuma mahaddacin Ƙur'ani ne. Isa Sudais yana da diploma a computer science, kuma mahaddacin Ƙur'ani ne. Yana da haddan Ƙur'ani, gashi ƙarami ne, sama da shekara 17 yana cikin masu limancin tarawih da tahajjud a masallaci na Abauci na Masjidul Qur'an. Wannan misalai kaɗai nake baku 'yan kaɗan. So dukkanin matasan da suke gindinmu, kashi 99 cikin 100 haka suke. Shehu na Allah haka yake, Shamun haka yake, dukkaninsu karatun boko suka yi. Wannan kawai misalai nake baku, amma duk harka in ka buɗe aya kana faɗa, gabanin ka je ƙarshe sun ƙarasa ta. Waɗannan 'yan misalai ne takaitattu nake baku. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan karatun addini, karatun zamani, kyawawan ɗabi'u, koyon sana'a ko kasuwanci ko kiwo ko noma, da kuma yi musu addu'a. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.